Baya ina ɗaukar wasa ne da ke tsakanin miji da ƙanwar mata. Amma na kula ba haka ba ne daga wurinta. Akwai wani ƙuduri a cikin ranta wanda ya dace na ɗauki mataki a kai. Ya zama dole na san abin yi tun wuri. Mijina, dama akwai wata magana da nake so zan yi da kai.
Ta me fa?
Dama akan wasan nan da kuke da Aimana ne. Bai kamata kuna wannan wasan da ita ba, saboda ka san Aimana yadda take. Yanzu sai ta sa wani abu a cikin ranta.
Amma ban dai san ke me kika gani ba. Kuma dai ni ban taɓa tsammanin wannan maganar daga bakin ki ba. Amma me yasa kika faɗa haka?
A'a, ba komai. Kawai dai ka san yanayinta yadda take. Shi yasa kawai na faɗa maka. Amma ina fatan ta kafin ni.
Shikenan. A duk da dai cewa dai yar uwarki ce, ke kin fi na sanin halinta. To in Allah yarda ba za a sake maimaita makamancin abin da kike tunani ba. Kuma amma ki gane, ni fa babu wani abu a raina. So ki da sha Lipton ko kofi.
Ok, ba matsala, bari haɗa maka.
Haɗa. Lafiya na ganki da sassafen haka?
Lafiya kalau, kawai na zo in gaishe da kai ne. Yaya jin daɗi?
Kamar muryar Aimana nake ji.
Alhamdulillah.
Bari in je in duba gani.
A ni bari mu ce office. Shiga, tana ciki.
Shikenan. Sai an jima. Assalamu alaikum.
Me ya kawo ki gidana da sassafe nan?
Wace irin tambaya ce wannan, anti? Dan na zo gidanki da sassafe har laifi ne? Ko doka aka sa a gidan ban sani ba.
Dan Allah rufa min baki. Da ka ci da wannan iskancin naki. Kullum ke kenan a sintiri, ba rana ba dare ba safiya. Me kike so ki ja min ne? Na tabbata da su Umma sun san da wannan sintirin naki, wallahi ba su taɓa bari ki zo gidan nan ba. Da haka ni gaskiya kar ki ja min abu.
An zo gurin. Na gaya miki anti, kina da bakin kishi wallahi. Yanzu har zaki iya kishi da yar uwarki?
Ki dan ce rufe min baki. Ai abin da yake cikin ranki ya riga ya fito karara. Kowa ya gane inda kika dosa. Da haka ina gargaɗin ki akan cewa kake ƙara zuwa gidana in ba sai da babban dalili ba. Idan ba haka ba, wallahi tallahi sai na je na haɗa ki da Umma. Akan me zaki ja min kunya ba gaira ba dalili? Eh, Aimana.
Haba anti, wai me kike nufi ne?
Dalla ki fice min daga gidana, kuma ki tabbatar cewa kin adana min sarkata domin zan zo na karɓa. Idan ko ba haka ba, billahi lazi sai ne miki dan tsinanin duka. Dalla malama matsa.
Kin wani shigo tun ɗazu kin tsaya a kaina kina ta faman huci, sai ka ci wani abu. To washin me ya faru kuma this time around?
Ba lafiya, komai ma ya faru. Anti Amina ta gano duk makircin da muke haɗawa. Har ma ta sa min dokan kar in ƙara zuwa gidanta.
Are you serious?
Yes. Ban san ba abin yi kuma yanzu.
Na gaya miki ba za ki taɓa samun duk abin da kike buƙata ba sai kin rufe ido kin yi abin da na gaya miki tukuna. Amma kin tsaya kina jin wani tausayi, kina duba wani dangantaka wanda bai Awal ɗin ma bai cancanta da ita ba, da ke fi dacewa. Gwara ki rufe ido ki yi da gaske, ba wani tausayi a cikin al'amarin nan. Abin da ranki yake so shi zaki.
Na yarda da dukkan abin da kika ce, amma ta ina za mu ɓullo?
Wata matso ki ci.
Kin tabbatar haka za a yi?
Kwarai kuwa. Yawwa, ina fatan baki mayar mata da wa'annan sarƙan nata ba. Domin kin ga da kuɗin hannunta ake buƙata a yi amfani da shi.
Tana gona, amma yau za ta je gida ta sanar musu da abin da ke faruwa. Kin ga ko da matsala.
To kin san komai da zafi-zafi ake yin sa, kafin ta je bari mu san abin yi. Tashi mu.
Hello mijina. Na'am. Wallahi na gama abinci da komai, kai kaɗai kawai nake jira. Ayya, ba komai. Ba matsala, ka zauna ka kammala. Kuma dama ina so zan je in gaida su Umma. Ya mota ta zan fita. Na gode. I love you so much.